So yake na haifi yaro na a waje, so yake na je gidanmu da tsohon ciki na rayu. Mama, don Allah ki yi magana, babu ruwana a wannan faɗan. Mama da ta gama cirewa ummansu hijabi ta miƙe ta ƙara gudun AC ta da tana ƙara taimaka mata. Bata ce da su uffam ba, domin a gaskiya idan akwai wanda ya ɓata mata rai a 'yan shekarun nan na baya, to fa bayan Allah nan ne. Maman su Nihad kanta jikinta sai da ya mugun sanyi ya mutu murus har ta kasa kataɓus, sai tsoro da tunani ya shiga zuciyarta. Ko a yau da ta zo daga gidanta sai da ta gama yaɗa wa kishiyoyinta mugayen maganganu da maganganu wanda ko kare ba zai ci ba akan shiga dalleliyar motar da Nihad ta saka aka kai mata aka kai domin a ɗauko ta a kawo ta nan. Kishiyoyi da mijin kansa gorin ita ma yayi ita ta iya haihuwa take musu. Ta haihu da bismillah, haka a cikin gari har sunanta ya dawo surukar Sharif, surukar Mu'azzam Sharif Baba. Shi ne yau maganar da 'ya'yanta suka jiyo tun ranar da Taufik marigayi ya so fasa ƙwai, suka bi diddigi suka jiyo kanun labarin a bakin tsohuwar da ta musu aiki. Cewar a lokacin ummansu na budurwa ne mummunan ƙaddara ta afka mata, suka haihu da malaminsu da ke koyar da su karatu a gidansu, wanda har sai da yaron ya girma ne suka je asibiti ba shi da lafiya jininsu. A nan ne aka buƙaci na mahaifinsa, har Taufik ɗin ya ji ainihin waye mahaifin nasa, shi ne malamin da ke kula da makarantar Sharif ta yanzu, wacce yake tura tsagera suna samun ladabi. Shi ne ta buɗe baki da niyyar dakatar da matar, gashi yanzu za ta ɓallo musu ruwa gaba ɗayansu. Ita ma jiki a sanyaye ta dawo ta duƙa ƙasa da ke Nihad da ke kuka kamar ranta zai fita ta ce, "Hajiya, don Allah ya haƙuri, ni ban faɗi maganar nan da wata manufa ba, asali ma kin gani na ga tana yi miki ne shi ne yau raina ya ɓaci, domin kuwa na ga ba ta daraja ki." Fahimtar da mama ta yi cewar mutanen nan rashin hankali ya riga ya yi wa rayuwarsu illa, sai ta yi gaggawa dakatar da maganar da maman su Nihad ke yi, domin a cikin kalaman nata da take yi waɗanda take ganin haƙuri take badawa akwai cin fuska sosai a ciki. Tana ƙara maimaita rashin ɗa'ar ne bayan hakan bai dace ba sam. Alamu sun nuna mata cewar mutanen nan sam ba su san ya kamata ba, sun fiye aikata shirme da ƙwaƙwalwarsu ta yadda a kai har suke tunanin shiga rigimar su ta cikin gida. Wai ita wannan har ta ringa furuci irin waɗannan. Don haka da gaggawa ta ce, "Ki daina maganar nan haka, ku tafi kawai, ita ta zauna amma ku ku tafi, don Allah ba na son rigimar ta yi nisa, ban iya fushi ba." Da gaggawa suka amsa suka miƙe suka tarkata, wannan karan har da Nailar da kanta, domin ba ta ga alamun sassauci a lamarin Sharif ɗin ba, don haka ta bi iyayenta a cewarta har ƙura ta lafa. Yana ƙarasawa ɗakinsu ya nufa rai a ɓace cikin tafiyar nan tasa ta sauri. Yana zuwa bai tsaya yau ya yi sallamar ba, haka bai ƙwanƙwasa ba, domin da tashin hankali yake tafe ba da salama ba. Da hanzari ya murɗa ya kusa kansa ciki ya buɗe da ƙarfi ɗakin, hakan ya sa dunƙulewar da suka yi su huɗu suna rera kukan rainin wayon nasu, su uku suka zabura suna kallon wanda ya shigo ɗakin. Su kake ji su ukun sun yi shiru da kukan sakamakon arba da suka yi da fuskar yayansu a haɗe tamkar hadarin gabas. Rai a ɓace muryarsa a dake ya ce, "Kukan me kuke yi wa mutane?" Da sauri suka girgiza kai, inda Lalla ta miƙe tsaye tana kallonsa, ta ɗaga hannunta ɗaya sama ta ce, "Yayan wallahi ni dai na dawo daga aiki na tadda su suna kuka, kuma su suke cewa idan ana abu ko me ya kasance ana yi duka, shine ni ma na shiga yin kukan, ban san na meye ba." Da takaici ya kalle ta kafin ya ɗauke dubansa a kanta yana tunanin wata rana Lalla Sai ya ta sa ya ɓingire, an rasa me ya sumar da shi don takaicin irin maganar da take zazzaƙulowa. Dubansa ya kai kan Malika da ke faɗin, "Ka yi haƙuri yayanmu. Anty Rehab ce ta kasa daina kukan rasuwar yaya. Cewa take ina ma a ce ita ta rasu ba shi ba. Shi ne mu ma abin ya saka mu kuka, amma mun daina, ai ba kyau kuka wa mamaci." Wani mahaukacin harara ya watsa mata da kansa ya ce, "Au, kin ma san ba kyau kuka wa mamaci, shi ne kuke zuba min hauka don kun ga ina ƙyale ku kwana 2 ko? Ku fa kiyaye ni, idan ba haka ba zan kiyayar muku da kaina. Yau yake cika adadin kwanaki wata 4 da kwana 10 da rasuwa. Wannan shi ne alkhairin da za ku tura masa don ya ƙara nishaɗantuwa da addu'o'in nagartattun ahali ko? Shirmen banza, shirmen wofi." Ya faɗa yana idasa shiga da tarin masifar da aka gama kunna shi da ita a ƙasa da har kusa da Rehab, inda da gudu-gudu suka bashi waje suna tsuru-tsuru da ido. Lalla kuwa ta waje da gudu tana furta ba ita bayan wannan kuka na gungu gaba ɗaya. Daga taimako sai a haɗa da ita, ina dalili, ita fa ta yi ta. Yana zuwa ba wata wata ya saka hannayensa duka biyu ya zaunar da ita danƙalƙal a saman gadon ta hanyar kama kafaɗunta biyu da hannayensa. Ido suka zaro su ukun gaba ɗaya banda shi da ya saka idanuwansa cikin nata, tsai da wutar masifar da ya zo zube mata sala-sala. Amma maimakon hakan sai ya samu bakinsa da rufe aman ihun da ya kwaso ƙasa-ƙasa ya furta, "Rehab, ki yi haƙuri mana." Rehab ta sadda idanuwanta daga kallon cikin idanuwansa, gabanta na faɗuwa. Haka kuma tamkar wacce aka kunna sai ta fashe masa da kuka. Tana neman rubta jikinsa domin gaba ɗaya sai kamanninsu da yanayin da mijinta ke yi mata ya fito. Rehab a hali take na rikicewar zuciya, a hali take na bege wa abin ƙaunarta, wanda wannan karan take ƙara tabbatar mata da cewa sun yi taron ƙara jaddada mata cewar ta rasa shi ne ba. Hakan sai ya ɗaga hankalinta ainun, hakan sai ya birkita tunaninta sosai. A rikice ta idasa shigewa jikinsa, shi da a tunaninsa ya tare hakan ta ruƙunƙume shi da hannayenta, ta cusa kanta a ƙirjinsa mai fitar da fitinannen ƙamshi, ta ƙara fashewa da matsanancin kuka. A haukace ta buɗe baki za ta ɗora da maganar ta, su Malika suka yi carab da hannayensu, idanuwansu kamar za su ciro su liƙa a jikin yayansu da antansu. Hakan shi ma idanuwansa kamar zai ciro ya liƙa a jikin Rehab. A rikice yake kallonta, inda numfashinsa ke sama-sama kamar zai bar gangar jikinsa. To fi sabilillah, in ba tashin balagar rashin adalci irin nata ba, shi ko Lalla da ke autarsu ƙanwarsu uwa ɗaya uba ɗaya, yaushe za ta aikata aikin nan balle ita da ke ita? Rehab fa ta haukace ne koya? Anya makaranta sun gane illar hakan da take aikatawa kuwa? Hijabin nata kansa baya tare da ita, shine ummansu ta fita da shi. Dama abu idan zai same ka baya faɗa maka, sai dai ya same ka, ko da mutuwa ce, sai dai idan ta faru ta ƙare. Yau shi Ustaz Akaramakallahu ya Sharif ɗan gidan Sharif babba da girmansa da mutuncinsa da yaronsa lamarin nan ya same shi, shi dole ne kam yau ya yi kuka da wannan abin da Rehab ta yi mai. Muryar ta rikice ta ƙara cusa kanta cikin ƙirjinsa take faɗi, shi kenan an yi taron ƙara tabbatar min ya tafi ya bar ni kenan. Shi kenan ba zan kuma ganinsa ba, ba zan kuma shiga jikinsa ba, ba zai kuma rarrashi na ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shi kenan na rasa mijina, shi kenan mijina ya bar ni na har abadan abidina. Malika da Zara'u gaba ɗayansu sun kai tsugune zuwa yanzu, yadda jikinta ke rawa nasa har ma ya so ya fi nata rawar, domin su ɗin ma sun fita shiga uku, kawai ƙin nunawa ne suke don kar a gane, amma ta suke jira da Mai faruwa ta faru. Ɓangarensa kuwa shi bai suma ba, shi bai cikin hayyacinsa. Hannuwansa na dama ya iya ɗagawa da ƙyar ya kawo zai shafa gashin kanta, sai kuma ya mayar da hannun nasa jikinsa a mace tamkar an masa duka dukan mutuwa. Muryarsa sanyaye ya iya buɗar bakinsa da ƙyar ya furta Rehab. Rehab da ke rizgar kuka sai ta samu kanta da yin ɗan tsayi don ta tabbatar da abin da kunnenta ke ji. Jikinta mace ya kama muryarsa ya kuma furta Rehab. Ido ta zazzaro daga rukunkumishin da ta yi kafin ta ja numfashi ta ƙara ja ta shiga buɗe luhu-luhun idanuwanta a saman ƙirjinta da ya jiƙe da ruwan hawaye kafin ta ɗago dubanta don gaskata abin da ta aikata. Ido cikin ido suka yi da shi, hakan ya saka ta ware idanuwanta a kan fuskarsa da sajensa har yana gogar nata gashin. Baya ta hantsila a firgice ta ƙwala ihu haɗi da rarrafawa da gudu ta ruƙunƙume Malika tana faɗin inna lillahi, da shi ne, da shi na riƙe a jikina, da ya Sharif ne, wayyo na shiga uku, wallahi ba da gangan ba ne, ni ba da gangan ba ne. Tamkar a gaban sirikinka wanda ba shi da wasan nan da kake yin tsamo-tsamo da ranka. Ƙasa da kanka haka bawan Allah nan ya a zaune ya zuba waje ɗaya ido yana jin kwaramniyar da suke yi kafin ya girgiza kansa ya miƙe ya raba su ba tare da ya ce musu komai ba ya fita a ɗakin kamar an biyo shi ko waiwaye baya yi, inda ya ƙara yin kicin-kicin da rai tamkar wanda zai kaiwa wani duka. Sakowa ya yi ya sauke dubansa kan ummansu da ke jingine, likita har ta gama auna ta, ta tafi da kanta samo magani domin ganin da jama'a ce bari ta kawo maganin da kanta ta fice. Hakan ya sa mama taimaka ummansu ta gyara ta zuwa lokacin ta daina kukan, amma sai ajiyar zuciya take saukewa akai-akai. Tsaye yana kallon ta na ɗan lokaci kafin ya mayar da dubansa a kan mama, wacce ita ma yanayinsa da ya fi na ɗazu nuna ɓacin rai ya saka ta zuba masa ido tana kallon shi. Dubansa ya sauke a kan Nihad wanda hakan ya saka ta sake sada kanta jikinta na rawa sakamakon ganin saukowarsa. Ransa ne ya ƙara ɓaci ya idasa shiga inda suke a dake ce me yake yi a nan. Kanta ta sake sadawa da sauri tana ƙoƙarin sake duƙawa mama ta ce, Sharif ni na ce ta zauna domin darajar abin da yake cikinta ya fi ƙarfin ta fita waje da shi, ko da kuwa mu duka muka mutu za ta zauna a nan ta haife shi ne. Dubansa ya maida kan mama a hankali ya ɗago ɗan yatsansa ya nuna kansa, muryarsa mugun hasale ya ce, har na yi faɗuwar tasar da zan rinƙa kwatanta mata a aikace a natse cewar ta kama kanta ta daina halayya irin na jahilci, amma ta ci gaba da yi don ina mijinta hakan na nufin na zama sakarin da zan ga wulaƙanci. Yarinyar nan tana zaune tana hauka, ƙanwarta uwa ɗaya uba ɗaya na nuna alamu irin na arna. Ni za ku wulaƙanta da ke da ahalinki, ku nemi wasan kura da rayuwata, ni za ku zo ku baje kolin ko na rashin ɗa'a a kan ahalina, ni za ku zagaro uwata. Nihad rashin sanin ciwon kan naki ya har ya kai haka, ni za ku wulaƙanta? Ya ƙara shi a matuƙar karsashe har yana rintsa ido haɗi da ɗane leɓensa da ƙarfi ya ci gaba da faɗin, ai ga ki da wajen nan, mahaifiyata ta isa da ji, amma ga ki ga wajen nan Nihad. Abin da zan tabbatar miki da shi shine idan ɗanyen kai kuke taƙama da shi, kun san ko ni waye, duka kaf take-taken ku a tafin hannuna yake. Ina ƙara tausuwa ne domin manyan mutanen da suka san darajar ɗan adam da ke gefena. Da ba don wannan ba, da na jima da ganar da ku bambancin yaran. Yana gama faɗa ya maida dubansa wajen su mama ya sadda kansa ya tausasa murya sosai ya furta, ki yi haƙuri, ku yi haƙuri da rashin ɗa'ar da kuka fuskanta a Da ba za ku fuskance shi ba, saken da na yi ne ya sa, amma insha Allah zan duba lamarin. Domin ko me kuka zama a duniya ni ku ne iyayena, balle abin da ya faru da ummanmu babu wanda ya isa ya ce zai iya hanawa ya faru da shi. Daga haka ya juya ya tafi kwata-kwata ya bar ɓangaren nasu. A haka dai wannan rana ta kasance cikin rashin daɗin zuciya a wajen mutanen nan. Haka su Rahab suna ɗaka sun kulle babu mai yin ƙarfafan motsi domin duji suke zai dawo ne. Lallai kuwa da komawarta wajen su Inna ana aikace-aikace da ita, inda ta baza kunne tana ƙaruwa da hirar tsofaffin, tana danna masa tana daɗa jin ko me suke faɗa. Ummansu kam ba baka sai ido, gaba ɗaya jikinta ya yi mata sanyi da bai taɓa yi mata ba. Asali ma ba ta ciwon da ƙirjinta yake mata take fama ba, sai babban abin da ya tsaye mata a ƙasan zuciyarta, wanda wannan karan ta ɗaura aniyar neman mafita ko ta yaya ne.